Call the police.
Eh, tabbas ko 'yan sanda sun ka kira, an kira 'yan sanda waje. Live ne take yi tana umartar a kukkulle ƙofofi domin kada 'yan sanda su samu damar shigowa su cin mata cikin gidanta. A waje ko mutane sun taru kaca-kaca. 'Yan sanda ko sun ce ko rai ko mutuwa dole sai sun shiga cikin gidan. Hatsaniya ta game ko ina, jiniya kake ji faka-faka.
Salim Goje yana fita da Hadiza Gabon suna runs.
Yanzu nan aka turo mu wani bidiyo, so jiya kuma still na haɗu da wani.
Gaskiya Hadiza Gabon kin ba mu mamaki. Kin gane? Ba ya mamaki ke ka ba mu ba akan wani abin da ya faru. A wannan abun ba ma mamaki akan su. Ba wani abu bane sabo.
Sai billahi ku konata. Sai billahi ku konata. Ita ta ga dama ta ga da kafafuwanta da shinyoyi.
Duk ku kwantar da hankalinku. Bari na baka labari. Da farko dai wannan da kuka gani shine Salim Goje. Wa'annan kuma da kuka gani gefensa su ne matansa. Ɗan Taraba ne shi mai arziki kuma shugaban ɗan Mama Smart Homes. Yana da aure guda biyu. Shafa'atu ita ce matarsa ta farko, 'yar Najeriya kuma 'yar Hausa. Hafsat Kamal 'yar Amurka kuma 'yar Turanci malam ita ce matarsa ta biyu.
Salim Goje wani magidanci ne wanda matansa biyu suka haɗa kai suna tafiyar da rayuwarsu kamar 'yan biyu. Abin sha'awa.
Matarsa ta farko dai ba ruwanta da harkokin social media, ko da yaushe tana gida lura da yara, dafa abinci da kuma lura da take da karatun yaranta. Rayuwanta ne ita, ba ta son hayaniya ko kuma rayuwa a kafafen sada zumunta. Saɓanin kishiyarta, matashiya ce mai cike da kuzari da kuma mafarkai. Tana son tafiye-tafiye ga kuma bala'in son ɗaukar hotuna. Tana bala'in son nuna lokutan farin ciki ga mabiyanta a kafafen sada zumunta. Duk inda ta je murmushinta na jawo hankalin mutane. Duk da bambance-bambancen halayensu, rayuwa ta ci gaba hakanan cikin jin daɗi da annashuwa. Sai dai wata rana Hafsat ta fahimci wani babban canji daga mijinta. Eh ko canji haka ta ce, daga wayar da ake sauri aje idan ta shigo ɗaki, saƙonnin da ake gogewa da zaran sun shigo waya, da kuma irin murmushin da ake yi idan an ka kalli waya. Sai ta ce kila tunani ne kawai nake yi, ban dai fahimci abun ba. Amma da kwanaki suka wuce tambayoyi suka yi yawa. Sai daga baya ta yanke hukunci, me zai hana kawai in dinga bincike a cikin wayarsa, kila in samu hujjojin abun da nake zato. Ai ko haka ta yi, ta sha mamaki fiye da zatonta. Wannan ce yarinyar da ta gani.
Abin da muke mamaki mutane shi yadda kike forming ke big girl ce. Kin gane? Ni na yi tunani wallahi ba gwamna ba, kin fi ƙarfin gwamna ma, sai president, sai sanatoci. Amma yanzu kin samu yaro ɗan cikin ki kina ma fyaɗe. Fi sabilillahi, da shekarunki da girmanki. Allah ai ba daidai ba ne. Wannan ai child abuse ne. Kamata ya human right ta kama ki akan wannan abin da kike. Kina nuna ki irin ba wanda ya isa common ticket na flight daga Kano zuwa Lagos wai ya miki tsada. Dan Allah dan Annabi. Fi sabilillahi. Wannan ai ba daidai ba ne. Yanzu gashi ba ke kaɗai ba ne matan da aka yi kasa, amma maganar ki ita tafi yawa. Dole ki ce mana dama kin ba Kannywood, ke kin daina sana'a Kannywood. Kin dai dole ki daina mana, kin samu ɗan yaro kina man wayo. Fi sabilillahi. Haka Amal ta taɓa magana a kan ki. Kika zo kika sa aka kawo mota kika dake ta saboda ita bata da galihu. Kika sa aka dake ta, ta janye maganganunta. To yanzu wannan sai ki kamo matarsa ita ma. Sai ki sa a dake ta. Ba shi kenan ba mu gani. Shi kuma daman Salim duk inda yake bai da aji. Raɓe raɓe dole ta mai magana rawar jiki yake, gashi nan a chat ɗin. Kowace ta mai magana kawai shi shikenan, you are welcome. Shi yake kwasa kafa ma ya tafi. Ri ya tafi ta ri. To shi da abin da muke gaya muku mata, ku daina ganin wasu abubuwa a social media suna burge ku. Behind the camera ba ku san meye abin da yake faruwa. Dan namijin da duk abin da zai yi matarsa sai an zo an kunna kyamara, in abu zai sai mata sai an kunna kyamara, an haƙuri zai bata sai an kunna kyamara, wannan shine namiji? Mu fa mun sani.
To, mu dai babu abin da za mu cewa sai shawara. Wannan rayuwa tana da wahalar rayuwa. Don Allah duk wanda ya san ya isa aure ya je ya yi. Kada ku manta ku yi liking da subscribing, sai kun gani ne cikin wani bidiyo again.